A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan littafi mai suna Ƙarshen Ƙarya kashi na ɗaya. Labarin ya fara da cewa iska ce mai tafiya ƙunshe da ƙamshin ruwan da ke kaɗawa a saman tsaunin. Kana iya jin rangajin rassan bishiyoyin da ke cunkushe da gurin. A ɗaure da jikin wata bishiyar ɗorawa wata matashiyar budurwa ce, hannuwanta a ɗaure a guri ɗaya, fuskarta a rufe da baƙin ƙyalle. Iskar yammacin tana barbaza gashin kanta da ke buɗe tsirara, hankalinta a tashe sai shure-shuren ƙafa take yi. Matashin da ke tsaye a gabanta da takobi a riƙe a hannunsa ya kalle ta tare da bushewa da dariyar mugunta. Yarinya, da ma ki daina wahalshe da kanki, kina ta shure-shure, tunda hakan ba zai hana miki mutuwa ba. Hafizu kamar daga sama ya ji an kira sunansa a daidai lokacin da ya haɗe hannayensa guri guda ya ɗaga takobin da nufin raba kan budurwar da gangar jikinta. Takobin ta subuce daga hannunsa ta faɗo ƙasa tangaran. Ya tsuke fuska, jikinsa yana ɓari tare da razani, ya waiga bayansa bai ga kowa ba, ya waiga dama hagu, ya leƙa gabansa ba kowa. Hakan ne ya sa ya haƙiƙance cewa kunnuwansa ne suke zolayarsa. Ya sunkuya da nufin ɗauko takobinsa da ke yashi a ƙasa, tana ɗaukar ido tamkar goshin sabon ango. Kwatsam ba zato ya ji saukar wani busasshen abu a kafaɗarsa kamar hannun ƙwarangwal. Ya yi mutuwar tsaye, razani da firgicin da suka baƙunce shi suka sa ya sau baki tamkar ya fashe da kuka, yana makyarkyata tamkar wanda aka watsa wa ruwan sanyi a lokacin jaura. A hankali ya juya ya yi tozali da motsatsen matashin da ke tsaye a bayansa yana murmushi daidai da yamutsasshiyar fuskarsa. Hafizu ya yi ajiyar zuciya tare da lumshe ido. A yanzu ya samu nutsuwa saboda tabbacin da ya samu daga zuciyarsa cewa wannan motsatsen matashin da ke gabansa, amincin da ke tsakaninsu zai sa ya rufa masa asiri yayin aikata duk wani abin ƙi, ko da kuwa a ce ubansa zai shanshana wa ƙanshin mutuwa. Gwaska, ka fara bugun ƙasa ne? Hafizu ya ce yana mai mamakin ganinsa a inda bai yi zato ba. Sa'ar da ke biye da ni ce ta nuna mini inda kake. Kamar yaya? Hafizu ya tambaya idonsa a kan Gwaska. Kamar yadda na zo na taya ka aikin da kake shirin aikatawa yanzu. Kisan kan? Hafiz ya tambaya. Ba ka buƙatar mataimaki ne? Ya faɗa tare da dafa kafaɗar Hafizu. Da ana iya gane sanyin jikinsa daga fuskarsa, kalaman abokin nasa sun dasa masa ruɗanin tunani ba tare da ya shiryawa hakan ba. Kana magana da kurman lafazi, da za ka warware mini zare da abawa da na fahimce ka. Gwaska ya manne idonsa na hagu tare da kallon Hafizu a kaikaice. Hafizu, ba kai kaɗai ne kake jiran zuwan irin wannan ranar ba, har da ni. Tun da daɗewa nake bibiyar rayuwar Hadiza saboda na samu kaɗaicin da zai bani damar ɗaukar fansar baƙin laifin da ta aikata mini. Ruɗanin da ya baƙunce shi ya sake shi, mamaki ya maye gurbinsa. Wanne baƙin laifi ta aikata maka, Gwaska? Gwaska ya yi murmushi tare da ajiyar zuciya ya girgiza kansa cike da takaici. Wata rana muna rubuta jarabawa sai biro na ya tsaya cak. A kusa da ni Hadiza ce. Na tambaye ta ta bani aron biro, amma sai ta harare ni. Ni Gwaska, tare da cewa ba ta ba ɗan iska aron kayanta. Tun daga wannan lokaci na riƙe ta a raina, ina jiran zuwan ranar da za ta zo na nuna mata cewa ni ɗan iskan ne na a buga a jarida kamar yadda ta ce, ba kuskuren baki ta yi ba. Na jima ina bibiyar rayuwarta, ranar ba ta zo ba sai yau. Hafizu ya girgiza kai tare da mamakin yadda Gwaska mai baƙin hali ya yanke wa Hadiza hukuncin kisa daga kawai ta hana shi aron biro. Na sani tun da daɗewa ba ka yafiya kuma ba ka mantuwa sai ta abu biyu, karatu da alkhairi. Ba shakka Hadiza ta cancanci kisan kai tunda har ta yi gangancin hana ka aron biro. Gwaska bai ce komai ba, ya sha gaban Hafizu, ya durƙusa ya ɗauki takobin da ke yashi a ƙasa dab da yatsun ƙafarsa ya miƙe. A lokacin da ya ɗaga takobin sai Hafizu ya dakatar da shi da cewa, Gwaska, dakata, ina ga Hadiza ta hutashe mu. Fuskarsa a ɗaure ya waiga suka haɗa ido da Hafizu. Da ta yi me? Da ta mutu mana.
Tun kafin ka yi gunduwa-gunduwa da namanta. Gwaska ya juya ya kalli Hadiza yanzu da take a ɗaure ta sandare kamar kifin gwangwani, ta daina shure-shuren ta bar hargagi. A hankali ba tare da wata fargaba ba ya fara takawa har ya isa inda take, ya ɗora hannunsa a gefen wuyanta dab da maƙoshinta, bai ji motsin bugawar jini a babbar jijiyarta ba. Ya kara kunnensa dab da ƙirjinta, shiru, ba bugawar zuciya. Ya kama hannunta ya ɗaga, sannan ya saki, ya koma ya bugi gangar jikinta sharaf kamar an saki hannun mai cutar shan inna. Idanuwanta sun canja launi, sun koma farare tas. Gwaska ya juyo suka haɗa ido da Hafizu, a lokaci guda suka bushe da dariya wacce amanta ya haɗu da sautin rangajin bishiyoyin da iskar yammacin ta yi amsa kowa a saman tsaunin. "Hadiza ta mutu ta huta," suka haɗa baki suka faɗa a tare. Wannan kenan. College of Education Gumel, ɗalibai maza da mata na ta zirga-zirga a gaban ɗakin ɗaukar darasi. Wasu kuma a zazzaune a kan bencinan da ke kafe a ƙarƙashin bishiyoyi waɗanda an tanade su ne musamman saboda hakan. A gefe guda dab da ƙofar shiga ɗakin ɗaukar darasin, wani matashi ne sanye da ƙananan kaya irin na manyan yaran nan, yana bouncing, yana tsalle tare da jajjefa hannu tamkar mai shirin rera waƙar gambarar Turawa. A gefe da shi wata matashiyar budurwa ce rungume da littattafanta na yana tsara ta, ita kuma tana ta washe baki cike da jin daɗi kamar an ba ta kwangilar tallar makilin. "Kin san ko da za a tsaga jikina sai an ga kalmar jininki a jikin nawa saboda son da nake miki, Shahuda." Ta ƙyalle-ƙyalle da dariya. "Na gode, Hafizu ɗan sanata." Ya motsa kafaɗa. "Kin ga fa, ke kyanki daban ne, takunki daban ne, kwalliyarki daban ce, komai naki daban ne da na sauran mata. Don haka ko a zuciyata ke." Hafiz bai ƙarasa ba saboda tozalin da idonsa ya yi da wata farar tauraruwar budurwa wacce ta zo ta gifta ta gabansu tana karairaya ta shiga ɗakin ɗaukar darasin. Ta shige ne tare da nutsuwa da hankalinsa. A ransa yana saƙa cewa ya zame masa dole ya bi ta ya amshi kayansa. Tana shiga cikin ɗakin ɗaukar karatun sai ya fara takawa cike da iyawa yana jajjefa hannu da nufin binta. Shahuda ta bi shi da kallo cike da takaici. "Hafizu, Hafizu," ta kira shi, ya share ta tamkar bai ji ta ba. Ta dafe kanta cike da damuwa, ta jagoran numfashi, sa'an nan ta limshe ido. "Oh shit, na haɗu da sharrin Hafizu ɗan sanata." Hafizu ya shiga cikin ɗakin ɗaukar karatun yana leƙe-leƙe, can ya hango ta a ƙarshen ɗakin a tsakankanin wasu kujeru da littattafai a kan teburin da ke gabanta. Ya yi murmushi, sa'an nan ya fara takawa cike da iyawa ya nufi isa gare ta. Sa'ar da ya je gare ta sai ya yi murmushi, bai damu ya mata sallama ba, sai kawai ya ɗan durƙusa ya rage tsawonsa tare da zuba mata ido yana mata kallon firgita 'yan mata. "'Yan mata, sannu ko?" Ta ɗaga kai ta kalle shi, kwarjini da cikar halittarsa suka fusge ta zuwa ga yin kasalallen murmushi. "Yauwa, sannu dai 'yan samari. A lokacin da na ganki sai na ji wani daddaɗan ƙamshi ya bugi hancina, na bi ki da kallo lokacin da kika durƙusa kika tattara wasu abubuwa nawa masu mahimmanci kika shigo da su nan. Na biyo ki ne na karɓi abina." Ta jagoran numfashi tare da dafe ƙirji. "Ni?" Ta nuna kanta ta ci gaba. "Kai malam, ba ni ba ce. Ko dai ka sami ruɗewar tunani ne? Kin ga na yi kama da tsofaffi ne? To ko dai menene, ni ban ma kula da wani mutum ba a lokacin da zan shigo nan, ballantana na ci karo da wani abu nasa a ƙasa. Ka je ka nemi wanda ya ɗauka maka abinka, ba ni ba." Ya murmusa tare da sakin fuska. "Yanzu za ki ce ba ke bace kika ɗauke zuciyata, hankalina da nutsuwata kika shigo da sunan ba? Na biyo ki ne na karɓi abina." Ta bushe da dariya. "Ka cika abin dariya, ke kuma gashi kina faɗa da gaskiya." Ta yi murmushi. "Yanzu dai me kake so ka ce?" Ya ɗan lumshe ido ya kalle ta a cikin salon yaudara. "So nake na ce Allah ya yi miki baiwar kyau, cikar halitta, kamala da nutsuwa." Ta ƙyalƙyale da dariya cike da jin daɗi. Hafizu ya ci gaba. "Sunana Hafizu ɗan sanata. Ina zaune tare da mahaifina Sanata Mujaddadi Nasidi a Abuja cikin Aso Rock. Ta ɗaga kai da sauri tare da zuba masa ido. Na daɗe ina jin labarinka a wajen ƙawayena. Dama kai ne ɗan sanata? Ya yi murmushin jin daɗi tare da zakuɗa kafaɗa. Eh, ni ne. Me za ki ce na ce ina son ki? Ta limshe ido tare da jin daɗi. Babu buƙatar na yi shawara ko da da zuciyata ne kafin na aminta da kai. Yi farin ciki da murna kwatankwacin ni saboda ina son ka. Fatana da roƙona a gare ka shine ka riƙe ni amana, ka zama masoyin mutuka raba, masoyin rabuwa babu da sanyi ko zafi ko wani canjin rayuwa. Sunana Zahra'u. Ya ɗan yi tsalle kamar wanda ke murnar zura ƙwallo a raga yayin gasar wasan ƙwallon ƙafa. Ya kai wa iska duka cike da farin ciki. Na yi miki alƙawarin. Bai ƙarasa maganar ba saboda tozalin da ya yi da wata daƙwalwar budurwa a waje ta tagar ɗakin. Ya hango ta tana tafiya mai fizgar hankali, ya sau baki ya bi ta da kallo. Ya fara tafiya a hankali idonsa tar a kanta. Zahra'u ta bi shi da kallo cike da mamaki. Hafizu, ina kuma za ka? Ba tare da ya juyo ya kalle ta ba, ya ɗaga mata hannu yana mai mata nuni da kar ta dame shi. Ya ci gaba da tafiya har ya fita cikin ajin. Hafizu kyakkyawan matashi ne dogo ma'abocin iya diresin da ƙwalisa, ɗaya daga cikin ɗaliban da za su kammala karatunsu a watan Agusta na shekara mai zuwa a kwalejin ilimi ta garin Gumel da ke jihar Jigawa. A cikin makarantar duk wanda ya rantse da cewa ba sama da Hafizu a wajen kula 'yan mata, ba shakka ba bai yi ƙarya ba. Rahoton ɗalibai, 'yan sa ido, bin diddigi da gaza gani sun tabbatar da cewa aƙalla a rana ɗaya Hafizu yakan tsaya da mata sama da 15. In dai mace fara ce, ko za ta ɗaga hannu ta kwaɗa masa mari in ya mata magana zai sai ya yi. A gare shi ba abin baƙin ciki kamar farar mace ta wuce ba tare da ya ga fuskarta ba. In haka ta faru, nan da nan zazzaɓi da ciwon kai za su rufe shi har sai ya sha magani ko kuma wata farar budurwa daban ta zo ta wuce ya yi tozali da fuskarta, sa'an nan ya samu sauƙi. Yana da ruwan ido ta yadda yanzu yanzu zai haɗu da mace su zauna su yi hira da dararraku, ya yi mata alƙawarin shi da ita mutuka raba, amma da zarar ya ƙyalla ido ya ga wata farar tauraruwar, shi kenan ya manta da alƙawarin da ya yi wa wata a baya. Habiba, Zulaihat da kuma Mai Jidda su ne kaɗai 'yan matan da soyayyarsu da Hafizu ta ɗanyi nisan kwana na adadin awanni 44 kacal kafin daga bisani suka rabu da tsiya-tsiya, kowa ya kama gabansa, su yi rabuwar Allah haɗa kowa da rabansa. Wata rana abokansa suka tsitsiye shi da tambayar dalilin rabuwarsa da waɗannan daƙwalen 'yan mata, sai ya kada baki ya ce, Habiba wani ƙaimi ne a ƙafarta, tsorata ni yake wallahi. Wani a cikinsu ya ce, duk da baka san da ƙaimin nata ba sai yanzu, to mun ji Zulaihat da Maijidda fa, me ya raba ku? Hafizu ya yi murmushi. Zulaihat ta fiye ƙauyanci, kullum sai ta sako wani hijabi burum-burum kamar wata tsohuwa, kamar cus. Ita kuma Mai Jidda kalar fatarta ta ɗan sirka da baƙi. Ba na son baƙar mace, a banza ta haifa mani munanan 'ya'ya. Suturu na alfarma na gani na faɗa da Hafizu yake sawa sun isa su tafi da hankalin duk wata macen da ya tsaya da ita. Sai ya karkace kai ya ce, ni ɗan sanata ne, ina zaune ni da mahaifina da sauran 'yan uwana a Abuja a Aso Rock. Na faɗo wannan makaranta ne bisa ƙaddara saboda ba da ita na fi cancanta ba. Abbana ne ya ce ya fi so na zo na zauna a cikin 'ya'yan talakawa na yi karatu saboda su ma mutane ne kamar kowa. Dole su yarda saboda sunan mahaifinsa iri ɗaya ne da na sanatan Jigawa ta Gabas. Baya ga haka kuma suturarsa da cikar halittarsa kaɗai sun isa su gigita duniyar tunanin duk wacce ya tsaya da ita. Ina ma a ce 'yan mata da Hafizu yake gigita nutsuwarsu da surutu da ƙaryarsa sun san asalinsa da ba su saurare shi ba. Abin da 'yan matan tare da sauran ɗalibai ba su sani ba shine Hafizu ɗan talaka ne gaba da baya, talakan ƙauye, talakan da sai ya fito da hatsi a rumbu an casa masa kana ya ɗauka ya kai kasuwa ya sayar, sa'an nan ya samu kuɗin kayan miya da sauran buƙatun rayuwa. Abin da 'yan matan da sauran ɗaliban ba su sani ba shine Hafizu ɗan ƙauyen ƙayau ne, domin a shekara sai an ci Gagarumar sa'a mota ko babur su shiga garinsu sau ɗaya tal. Sai dai ai ko ba komai suna da motar ƙauye, shi ma ya iya tuƙa ta, amalanke kenan. Mai sauraro, a nan zan dakata, mu kasance a shiri na gaba daga tashar ku ta Ɗan Magori Hausa TV. Kada ku manta ku taimaka mana da yin sharing ɗin wannan labari a group group ɗinku na WhatsApp da abokanku. Mun gode.